A shirin lafiyarmu na wannan makon za mu duba ci gaba da aka samu a yaƙi da waɗansu cututtuka a Afirka. An samu nasarar yaƙi da cutar Ebola a demokuraɗiyyar Jamhuriyar Congo, sai dai wata sabuwar cuta tana matuƙar barazana. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce yanzu an samu nasara a yaƙi da cutar polio a Najeriya. Za mu ji ra'ayoyin waɗansu mazauna Jos. Daga ƙarshe, ƙasar Burundi ta shiga gagarumin gwajin cutar COVID-19 bayan watsi da ta yi da wannan batu na tsawon watanni. Waɗannan na daga cikin rahotanni da muke tafe da su a wannan shiri na lafiyarmu. Jama'a, salamu alaikum, suna na Alheri Grace Abdu, mun ji daɗi da kuka kasance tare da mu a shirin. Yayin da hukumomi a nahiyar Afirka ke ƙoƙarin shawo kan annobar COVID-19, sun bayyana ci gaba da aka samu a yaƙi da waɗansu cututtuka ƙalilan. Za mu fara a demokuraɗiyyar Jamhuriyar Congo, inda a ƙarshen watan Yuni aka samu wani labari mai daɗi. Hukumar Lafiya ta Duniya ta sanar da cewa an shawo kan cutar Ebola da ta ɓarke a lardunan Ituri da Kivu ta Arewa da ke gabashin ƙasar, inda aka samu adadin waɗanda suka kamu da cutar mafi yawa na biyu a tarihi. Ga rahoton Salwa Jafari.
Ministan Lafiya na Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo Eteni Longondo ya sanar a hukumance cikin watan Yuni cewa an kawo ƙarshen cutar Ebola a yankin gabashin ƙasar.
Je suis heureux.
Ya ce, ya ku 'yan ƙasata, a wannan rana ta 25 ga watan Yunin 2020, ina mai farin cikin sanar da kawo ƙarshen ɓarkewar ƙwayar cutar Ebola karo na 10 a ɓangaren gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Annoba wacce ta faro a watan Agustan 2018, karo na 10 kenan ƙasar na fuskantar Ebola, kuma ta kashe sama da mutum 2,000. Jami'an Congo sun ce ita ce annoba mafi daɗewa, mai rikitarwa sosai da tafi kisa a tarihin ƙasar. Sanarwar ta samar da kwanciyar hankali ga mutanen Congo, waɗanda suka ba da himma sosai da kuɗaɗe a yaƙi da cutar.
It wasn't easy.
Ta ce ba abu ne mai sauƙi ba, wasu lokuta sai ka ji kamar aikin ba zai yiwu ba. Ƙarshen annobar Ebola wata alama ce ta kyakkyawan fatan alheri ga yankin da duniya baki ɗaya, tare da haɗin kai da kimiyya. Ko da mummunar annobar za a iya shawo kanta. Idan muka yi aiki tare za mu bar abin da za a ke tunawa da mu, wanda yanzu shine bayar da goyon baya a yaƙi da COVID-19 da sauran annoba. Yayin da wannan cuta ta Ebola ta ɓulla a gabas, an ƙara samun ɓarkewar ta annoba a ranar 1 ga watan Yuni a garin Mbandaka, mai tazarar kilomita 700 arewa maso gabashin birnin Kinshasa. Amma duk da haka, gwaje-gwajen da aka gudanar sun nuna cewa babu alaƙa tsakanin cututtukan biyu, wato annobar da ake da ita a nan ba ta da dangantaka da annobar Ebola a gabashi. Duk da allurorin rigakafin da bayar da kulawa suna taimakawa wajen kare asarar rayuka idan aka bayar da su da wuri, annobar na ci gaba da yaɗuwa a daidai lokacin da ma'aikatan jin ƙai ke ƙoƙarin shiga inda cutar ta fi yawa a yankin iyakar gabashin Congo. Daga baya kuma sai cutar coronavirus ta shiga ta mamaye cutar Ebola. Ya zuwa yau, an yi rajistar mutane 6,213 da suka kamu da cutar coronavirus da waɗanda suka mutu sama da mutum 130.
Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce cutar polio ba ta kamari ba yanzu a Najeriya. Bisa ga cewa hukumar, ƙasashe biyu ne rak suka rage da wannan cutar ta kamari a duniya, wato ƙasashen Afghanistan da kuma Pakistan. Abin da ya sa ƙasashen duniya ke ganin ana dab da ganin bayan wannan annobar. Akan ɗauki aƙalla shekaru 3 kafin a ayyana ƙasa a matsayin wadda ta shawo kan cutar polio. Har zuwa shekarar 2012, Najeriya ce ke da sama da rabin adadin waɗanda ke ɗauke da cutar polio a faɗin duniya, bisa ga cewar Hukumar Lafiya ta Duniya. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce Najeriya ta samu ci gaba ainun a yaƙi da cutar polio. Sai dai akwai buƙatar a ci gaba da sa ido domin ganin wannan cuta ba ta sake ɓulla ba. To menene ra'ayoyinku dangane da shawo kan cutar polio a Najeriya? Ga abin da wakilin Ilyasu Kasimu ya naɗo mana daga Jos, Najeriya.
Gaskiya tsakani da Allah, yanzu za a ce gwamnati ta yi ƙoƙari. Saboda da yanda ake ganin complain na cutar polio, yanzu da wuya ka ga gidaje a gidaje 100, zai wuya ka samu 10 da suke da shi. Don gaskiya kashi 100 ta ci 90, ta ci 90. Ba za a ce ta kawar duka ba, amma ta yi iyaka ƙoƙarinta.
Daga shekara 10 baya zuwa yanzu, Kaga yaro ne wanda aka haifa da ciwon shan inna abu ne mawuyaci, domin a gaskiya ta yi ƙoƙari matuƙa wajen ganin cewa jama'a sun karɓi wannan rigakafi, kuma yara ana kaiwa gare su ƙauye da birni, makarantu, ko ina duk inda yaro yake akan kai wannan magani na rigakafin cutar shan inna. Shi cuta ba a san ranar zuwansa ba, ba a san lokacin zuwansa ba. Kar ta gaza ta ce a'a, ganin ta kauda cutar gaba ɗaya, ta ce a'a, shi kenan ba za a kuma rigakafi na wannan ciwon ba. Don haka ta ƙara ƙaimi kuma a ci gaba da rigakafi.
Inda ka duba da mutane za su zo ana ce za a yi, a ce a'a ba za a yi ba, saboda menene? Kar a zo a kashe 'ya'ya gaba ɗaya. To yanzu rigakafin yana tafiya yadda ake so. Mun gode wa Allah kuma mun gode wa gwamnati da ta wato kawo wannan gudunmawa na kawo ƙarshen wannan cuta.
Muna ƙoƙarin mu ga cewa mu ma iyaye mun ba da tamu gudunmuwar wajen kai su. Kuma ana yawan maganganu cewa ai allurar tana da matsala, a ce kaza, a ce kaza. Babu yadda za a yi shugaba ya zo ya kawo maka abin da zai cutar da al'ummar, tunda in ba al'ummar to waye gwamnatin za ta mulka?
Har yanzu muna Najeriya. Yayin da hukumomi ke ci gaba da sassauta matakan kulle na coronavirus, har yanzu dokar hana acaɓa da aka ɗauka domin daƙile yaɗuwar cuta a jihar Bauchi da ke arewacin ƙasar tana nan daram. Mataimakin gwamnan jihar Alhaji Baba Tela, lokacin da yake bayani a shirin Muryar Amurka na musamman kan coronavirus, ya yi ƙarin haske kan dokar da kuma sauran matakai da suke ɗauka da daƙile yaɗuwar wannan cuta ta coronavirus.
A nan jihar Bauchi mun hana acaɓa. Acaɓan nan babu wannan tazara da ake so tsakanin mutum da mutum. Sai muka ce to mun hana wannan acaɓa saboda yawanci acaɓa ko da shi ne ake ɗaukan ake wato mutane suka fi yawan tafiya da shi, dole ne a daina shi saboda dan a samu wannan tazara, kada mutane su zo ba wannan tazara tsakaninsu. Sannan muka zo muka ce sa wannan takunkumi ya zama dole, muka mai da shi wato kamar doka kenan, sai ka sa wannan takunkumi idan za ka fita ko in za ka shiga gidan gwamnati ko in za ka je wani guri ko kuma za ka shiga ofis ɗin gwamnati ko za ka je asibiti ko za ka je kasuwa ko za ka je duk inda dai za ka haɗu da wani, sai ka sa wannan abin takunkumi. Haka kuma shi abin wanke hannu mun mai da shi ya zama dole gurare, masallatai, ma coci-coci, gurin ibada, kasuwanni, tashar mota da duk inda jama'a suka wuce huɗu biyar, to akwai tukunya da muke sawa, wani guri babba, wani guri karama. Waɗansu ma da yawa za ki ga sun sa a ƙofar gidajensu ɗan ƙanana ƙanana haka a cikin bokiti, wanda in ka zo kafin ka shiga za ka wanke hannunka, za ka yi sanitizing kafin ka shiga. Waɗannan su ne irin abubuwan da hukuma suke ɗauka na tabbatar da cewa sa takunkumi da tazara da wankin hannu hannun nan sun yi tasiri, saboda su ne gimshiki na farko wanda za ka fara yi kafin ka ce wannan abu ya same ka.
To mataimakin gwamna, akwai waɗanda suke cewa yadda ake ba da umarnin cewa a zauna a gida ɗin nan, amma kuma daga baya a ce mutane su riƙa zuwa kasuwanni ko su ɗaya a mako, ko duk da haka dai kamar an yi ba a yi ba.
To, a'a, ba haka ba ne. Idan aka ce idan da muka kulle, kamar mu gwamnan hukumomi guda uku da muka kulle, ba wanda ya je kasuwa, duk mun kawo musu abinci palliative kenan. Kowane guri mun kowane local government, yawancin gidaje mun bi rumfunan zaɓe, kowa aka samu abincin da aka bashi. Saboda haka idan an kulle, mu dai kulle wanda muka yi a nan ba mu bar mutane sun je kasuwa ba, saboda mun yi ƙoƙari, gwamnati ta ƙoƙarta ta ba su abinci. Waɗansu kuma kamar in kika ɗauki Kano ga misali, saboda yawanta mutum miliyan 6 miliyan 8 suna zaune cikin gari, ba kowa za ka ɗauka ka ce za ka ba shi abinci ba. Saboda haka idan ka ce to rana ɗaya ko kwana biyu a cikin sati ku je kasuwa ku samo abin da za ku ci, to an dai rage cinkoson tunda ba a yi na kwana 7 ba a cikin sati, na kwana 2 ɗin aka yi. To da Allah kuma sai ga an samu ragin wannan abin na kwana 5 da ba a yi wannan cinkoson ba, an samu ragin haihuwar wannan cuta ɗin. Amma mu dai da muka kulle muka ce a rufe, to mun ba ma duk yawancin mutane abinci don ba sai sun samu sun fita.
A lokacin shirin ne kuma ƙwararriyar jami'ar lafiya daga Yamai Nijar, Aishatu Muhammad, ta yi ƙarin haske akan hanyoyi da ake kamuwa da cutar coronavirus.
Yanda ake a kamu da cuta shine kaman cikin lumfashi haka, in mun yi kusa ƙwarai da mutum, kenan ba a kiyaye ba da wannan tazara, yauwa cikin lumfashi ana iya a ɗauka. Ko kuma mutum yana da ƙwayar cuta a jikin hannun shi, idan aka gaisa da shi sai ya yiwu a ɗauka. Ko kuma ƙwayar cutar mutum ya taɓa wani wuri ba su mutu ba ƙwayoyin cuta, kuma kai ka zo ka taɓa, in ka taɓa hancinka ko ka taɓa idonka ko ka taɓa bakinka, daga nan sai ya shiga cikin jikinka sai ka ɗauka. Kaman kuma ana tare cikin jama'a wajen atishawa ko mutum yana tari haka, bai sa ba wannan takunkumi ko kuma bai yi ba atishawa cikin wannan limki na hannun shi. Kenan ƙwayoyin cutar za su watsu, in suka watsu sauran mutane kuma sai su shaƙe su, shine yake sa dalilin a ɗauki cuta, insha Allah.
Har yanzu ina tare da ke, ya za a yi tsakanin iyalai fa, kasancewan in ana ba da tazara ga wanda baka sani ba, waɗanda suke cikin iyali fa, ya wannan zai kasance?
Cikin iyali ma ya kamata a waye kai, tunda yanzu ya zama matsala ce babba wadda take cikin duniya gaba ɗaya. Kenan yara da manya duka kowa ya kamata ya riƙe wannan takunkumin. Kuma ita wannan tazara a ko ina ne yake ya kamata a kiyaye da ita, ya zamanto ana kiyayewa tsakanin mutum da mutum, wannan metar 1 da aka ce ya zamanto an yi abin ga an kiyaye shi kuma ana kulawa sosai.
An shiga wani gagarumin aikin gwajin cutar coronavirus a Burundi, ƙasar da a farko ta yi watsi da illar annobar na tsawon watanni. Ga rahoton Delisi Nshimiyimana.
A wani babban al'amari, 'yan kwanaki bayan shan rantsuwar kama aiki, sabon shugaban ƙasar Burundi Evariste Ndayishimiye ya ayyana cutar coronavirus a matsayin babbar matsalar ƙasar. Ya ce, na tabbatar da cewa annobar coronavirus ita ce babbar abokiyar gabar 'yan ƙasar Burundi, saboda na ga dukkan mutane suna tsoron wannan annoba. Daga yanzu za mu fara shirin yaƙi da annobar a Burundi, ƙarƙashin taken na warke ba zan ɗauka ba kuma ba zan yaɗa ba. Shugaban ƙasa Ndayishimiye ya gaji kujerar ne daga Pierre Nkurunziza, wanda bai ɗauki annobar da muhimmanci ba, yana cewa Allah ya kare ƙasar Burundi daga wannan mummunar cuta. Sabon shugaban ya yi alkawarin samar da wuraren gwajin cutar da kuma ƙaddamar da shirin yaƙi da cutar a faɗin ƙasar. Mazauna babban birnin Bujumbura sun shiga shirin tantancewa. Ya ce, na zo nan ne domin na ji kira daga shugaban ƙasa a rediyo, kira ne mai matuƙar muhimmanci, shi ya sa na zo. Ta ce, na zo nan ne domin ina son sanin yadda lafiyata take, na ganin idan ina da wannan cuta, saboda ana ta maganganu a kanta a nan Burundi, shi yasa na zo yin gwaji domin na ga ko ina da ita. A hukumance, Burundi ta bayar da rahoton mutane 191 da aka tabbatar sun kamu da COVID-19, mutum guda kuma ya rasu. A wurin ƙaddamar da shirin da aka kira ba zan kamu ba, ba kuma zan yaɗa COVID-19 ba, ana ɗaukar matakan kariya a wuraren gwajin ta hanyar raba takunkumin fuska da amfani da sinadarin tsabtace hannu da kuma baiwa juna tazara. Ta ce muna da dukkan kayan aikin da muke buƙata baki ɗaya na gwaji da kuma yi wa mutane rajista. Sai ko matakan kariya da muka shiryawa kamar yadda kake ganin jerin kujerun nan, wanda hakan ke nuna yadda muke mutunta bayar da tazara tsakanin mutane. An soki tsohon shugaban ƙasa Nkurunziza saboda rashin ɗaukar annobar da muhimmanci. Ya mutu a watan Yuni yana da shekaru 55 a duniya. Abinda hukumomi suka ce ya mutu ne saboda bugun zuciya. Makonni 2 kafin nan, matarsa ta je Kenya domin jinyar coronavirus. Hukumomi a Burundi na tunatar da 'yan ƙasar cewa gwajin coronavirus kyauta ne, haka jinyarta a ƙasar.
To idan ana son labarai da ɗumi su ko kuma ƙarin haske kan cutar coronavirus, sai a garzaya shafinmu na intanet voahausa.com. Kuna kuma iya biyo ni a shafina na Twitter a Alheri. Shirin namu kenan a yau, sai mun sake saduwa. Kada a manta a riƙa wanke hannuwa akai-akai, a zauna lafiya, a kuma riƙa kula da lafiya a kowace rana.